Jama'a, barkanmu da sake saduwa da wannan lokaci ga muhimman kanin labaran duniya. Gwamnatin Najeriya ta amince da mayar wa Jamhuriyar Nijar wutar lantarki, yayin da gwamnatin Cote d'Ivoire ƙarƙashin jagorancin Alassane Dramane Ouattara ta yi wa mutane kusan 51 afuwa. Za ku yi cewa a jiya Asabar ne aka gudanar da jana'izar tsohon shugaban ƙasar Namibia Hage Geingob, wanda ya rasu ranar 4 ga watan Fabrairu bayan fama da ciwon daji. Sai ku gyara zama ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da labaran da ya fito daga tarayyar Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta amince da mayar Jamhuriyar Nijar wutar lantarki, mataki da ke biyo bayan janyewa ƙasar takunkumai da ƙungiyar ECOWAS ko sai dai yawo ta yi a Asabar jiya kenan. A watan Agustan bara ne gwamnatin Najeriya ta yanke shawarar katse wutar lantarki da take baiwa Jamhuriyar Nijar a wani ɓangare na hukunta sojoji da suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Bazoum Muhammad. Katse wutar lantarki ya jefa jama'a ƙasar cikin mawuyacin hali tare da durkusar da tattalin arziki da ƙasar masu ƙananan sana'o'i. Hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi muna dai Najeriya, NDLEA kenan, ta ce ta kama wani ma'aikacin tashar jiragen ruwa da ake zargi da taimakawa wajen safarar miyagun ƙwayoyi daga Afirka ta Kudu zuwa ƙasar Najeriya. Hukumar ta NDLEA ta a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunta Femi Baba Femi ya fitar, ta ce an yi jigilar magunguna ne a cikin kwantinoni guda biyu daga Durban na ƙasar Afirka ta Kudu zuwa tashar ruwan Tin Can da ke Lagos a kudancin tarayyar Najeriya. A ƙasar Kamaru, an gurfanar da ɗan jarida Bruno Bidjang, babban daraktan yaɗa labarai a jaridar Lanidok, tare da tsare shi a gidan yarin Yawunde tun daga yammacin Juma'a saboda yaɗa labaran ƙarya. Idan aka yi tuni, ɗan jarida a farkon watan Fabrairu ne ya yaɗa wani faifan bidiyo tare da yin tir da Allah wadai ga halin ko in kula daga hukumin ƙasar ta Kamaru a sha'anin da ya shafi zamantakewa, ya kuma bayyana cewa 'yan ƙasar ta Kamaru sun fi karkata ga holewa a maimakon dagewa wajen canza makomarsu. Kwanaki kaɗan bayan wallafa wannan bidiyon dai an bayar da sammacin kamo shi. Gwamnatin Cote d'Ivoire a ƙarshen jagorancin Alassane Dramane Ouattara ta yi wa mutane 51 afuwa waɗanda aka yanke musu hukunci bayan kama su da laifin cin amanar ƙasa. Cikin waɗanda aka yafewa har da jami'an soji da fararen hula da kuma gaggan 'yan kasuwa, dukkaninsu waɗanda aka kama a rikicin bayan zaɓe da ya jefa ƙasar cikin wani yanayi na rashin tsaro. Janar Dogbo Ble Bruno da Janar Kone Kamarate Suleiman na cikin manyan sojoji da suka mori wannan afuwa. Tsohon shugaban ƙasar Namibia Hage Geingob, wanda ya rasu a ranar 4 ga watan Fabrairu bayan fama da ciwon daji yana mai shekaru 82, a jiya Asabar ne aka gudanar da jana'izarsa a filin wasa na Windhoek da ke babban birnin ƙasar. An naɗa akwatin da ke ɗauke da gawarsa da tutar ƙasar ta Namibia gaban shugabannin ƙasashen Afirka da dama da suka halarci wannan jana'iza. Daga cikin shugabannin akwai shugaban ƙasar Angola João Lourenço da kuma Evariste Ndayishimiye na ƙasar Burundi. Sai shugabar ƙasar Habasha Sahle-Work Zewde, wadda ta karrama mamacin a matsayin cikakken mai kishin ƙasa. Kazalika shugaban Jamhuriyar Demokradiyyar Congo Felix Tshisekedi ya kasance daga cikin baƙi da suka halarci wannan zana'iza. A Afirka ta Kudu, magoya bayan jam'iyyar ANC mai mulkin ƙasar tara ne suka mutu a safiyar Lahadi sakamakon hatsarin mota 'yan lokuta bayan sun halarci taron ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen jam'iyyar a Durban. Labarin da 'yan sanda suka fitar sun bayyana cewa mutane kusan 70 ne ke cikin wannan mota a lokacin da hatsarin ya auku kusa da garin Polsdorg da ke gabacin ƙasar. Fasinjoji takwas ne suka mutu nan take, sannan na taran ya mutu a asibiti, kuma da dama daga cikin fasinjojin ne suka samu raunuka. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya doke abokiyar hamayyarsa ta jam'iyyar Republican Nikki Haley a zaɓen fidda gwani a kudancin Carolina a jiya. Wannan nasara na zuwa ne kusan 'yan kwanaki da fitar da wani hasashe daga wasu kafafen labarai na Amurka na cewa nasarar Donald Trump koma baya ne ga Nikki Haley, ganin rashin nasara da ta yi a wannan mazaɓarta, yankin da ta kasance gwamna kusan shekaru 6. Darakta janar na hukumar kasuwanci ta duniya, uwar gida Ngozi Okonjo-Iweala ta Najeriya, ta ƙaddamar da wani tsari na dala miliyan 50 don taimakawa mata masu sana'a a ƙasashe masu tasowa zuwa ƙasashen waje ta hanyar amfani da kuma neman bunƙasa tattalin arzikinsu ta yanar gizo. Shugabar hukumar kasuwanci ta duniya ta ƙaddamar da wannan shiri ne a jajibirin buɗe taron ministoci karo na 13 na ƙungiyar cinikayya ta duniya.
Wanda zai gudana har zuwa ranar 29 ga watan Fabrairu a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Ɗan kasuwa Zong Gingu, wanda ya taɓa zama attajirin ƙasar China mamallakin gidajen sayar da abinci, ya mutu a yau Lahadi yana mai shekaru 79. Sanarwar da kamfanin yinsa ya fitar a yau tare da bayar da takaitaccen tarihin sana mutumin da ya kafa kamfanin Wawa da ya ƙware a fannin ruwan kwalba, abinci da kuma shayi da sauran kayayyaki. Kafofin yaɗa labaran ƙasar China sun rawaito a wannan makon cewa ɗan kasuwan yana kwance ne a asibiti ba tare da bayar da cikakken bayani kan rashin lafiyarsa ba. Zong Kingu ya shiga kasuwanci yana shekaru 40 kuma ya kafa kamfanin Huawei a shekara ta 1987. Ba tare ɓata lokaci ba, sai mu je ga shirinmu na gaba.
Daga cikin batutuwan da shirin makon nan ya kunsa akwai tsokacin da tsohon shugaban Najeriya da ya taka muhimmiyar rawa wajen kafuwar ECOWAS ya yi kan rikicin cikin gidan da ƙungiyar ke fama da shi. Za mu sake leƙawa Zamfara domin jin yadda jami'an tsaro suka daƙile yunkurin wasu 'yan kasuwa na fitar da kayan abinci makare a gwamman manyan motoci zuwa wajen Najeriya a daidai lokacin da 'yan ƙasar ke fama da tsadar kayayyakin abincin.
Et qu'on a voulu non seulement me faire un procès sur des intentions de faire un troisième mandat.
Shugaban Senegal kenan Macky Sall a yayin da ya bara bayan ɗaukar tsawon lokaci yana shan caccaka dangane da ɗage zaɓen shugabancin ƙasar da yi, abin da ya sa tilas ya lashe a mansa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fiye da mutane miliyan 14 sun rasa mahallansu a Ukraine sakamakon yaƙin da ƙasar tasu ke fafatawa da Rasha. A ranar Larabar da ta gabata, tsohon shugaban Najeriya Janar Yakubu Gowon, wanda da shi aka kafa ƙungiyar ECOWAS, ya yi kira da ta gaggauta janye takunkuman da ta kakaba wa ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Janar Gowon ya bayyana haka ne yayin jawabi na musamman da yi wa manema labarai a hedikwatar ƙungiyar ta ECOWAS da ke birnin Abuja.
On behalf of all the founding fathers of the community and myself,
A madadin waɗanda suka samar da ƙungiyar ECOWAS da ni kaina, ina kira ga ECOWAS da shugabannin Mali, Nijar da Burkina Faso da su janye duk wani bambance-bambancen da ke tsakaninsu don samun haɗin kai, ci gaba da bunƙasar yankinmu. Ina kuma kira ga dukkan shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma da su dubi yiwuwar cire duk wasu takunkumi da aka ƙaƙaba wa Mali, Burkina Faso da Nijar. An samar da ƙungiyar ECOWAS ne don ci gaban mutanenmu. Babu wata al'umma da yanzu ko nan gaba da za ta fahimta ko ta yafe rabuwar kai da za a samu tsakaninmu. Ina kira ga dukkan dattijai a wannan yanki da su bani haɗin kai cikin gaggawa a wannan kamfen don mu dawo da haɗin kai a wannan yanki.
Join me in this campaign to immediately restore unity within ECOWAS.
Tsohon shugaban Najeriya Janar Yakubu Gowon. To tuni dai aka fara yabawa tsohon shugaban Najeriya a bisa kiran da ya yi kan warware rikicin na ECOWAS, kamar yadda za a ji a tsokacin Alhaji Adamu Madawa, ɗaya daga cikin shugabannin 'yan Nijar mazauna Najeriya.
ECOWAS ta yi kuskure, kuskuren da ta yi shine da sojoji take faɗa ba da al'ummar ƙasa ba, amma sai ya kasance faɗan ECOWAS sai ya fi shafuwar al'ummar Nijar. Abin da nake gani, ECOWAS ta gyara kuskurenta ta cire ma Nijar takunkuman da ta sa wa Nijar, ita kuma Nijar sojoji da suka yi juyin mulki to ba ECOWAS dama a zauna da su a tattauna bayan an cire ma Nijar takunkumai da bododi da aka rufe wa al'ummar Nijar, ECOWAS da Nijar su zauna su tattauna a daidaita. Ni ban goyi bayan ficewar Nijar daga ƙungiyar ECOWAS ba, domin fitar ƙasar Nijar daga cikin ƙungiyar ECOWAS a tunanina ba zai haifi ɗa mai ido ba.
A farkon makon da ya ƙare, kwamitocin da gwamnonin jihohi suka kafa domin hana fitar da abinci zuwa makwabtan Najeriya suka fara aiki, inda suka kama gwamman manyan motoci a jihohin Katsina da Niger da Adamawa da kuma Zamfara, inda a jihar kaɗai aka kama manyan motocin 50.
Ɗauke da kayan abinci niki-niki da aka ɗaura aniyar fitarwa zuwa jamhuriyar Nijar. Alhaji Adamu Kwatarkwashi, wani mai fafutuka a jihar ta Zamfara, ya bayyana mana yadda suka ji da wannan mataki.
A nawa mahanga, wannan mataki da shugaban ƙasa ya ɗauka da kuma ya umarci gwamnoni su aiwatar mataki ne mai kyau, kasancewar halin da ƙasar nan ta cinci kanta ciki na ƙarancin abinci da kuma tsananin rayuwa. A ban ga dalilin da zai sa a kwashe abinci ba a fitar da shi wasu ƙasashe, bayan kamar mu wani anan jihar Zamfara da wasu irin jihohin Katsina da sauran ma kusan jihohin ƙasar nan ana neman abincin nan kuma rayuwa ta yi tsada. Saboda haka yana da kyau gwamnati ta sa ido a tabbatar da cewa abincin nan an bar shi a cikin ƙasa, an yi amfani da shi, an rage raɗaɗi da kuma talauci da yunwa da ke adabar jama'a. Amma wasu mutane tsararru kawai sai su kwashe abinci don son kansu kawai don cin riba su kai ƙasar waje, bayan kuma a cikin gida Najeriya da jihohin ana cikin a matalaucin hali da kuma yunwa. Saboda haka mataki ne kuma ina goyon bayan wannan mataki.
To a Najeriya, a ranar Juma'ar da ta gabata aka cika makonni 2 bayan umarnin da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya bayar na fitar da tan 42,000 na hatsi da sauran kayan abinci daga rumbunan gwamnati domin rabawa talakawa. To sai dai har zuwa wannan lokaci da muka naɗi wannan shiri, bayanai sun ce har yanzu ba a fara aiwatar da raba kayan abincin ba. Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da ci gaban labarin.
Tun da farko shugaban ya ba da umarnin ne domin a rage matsanancin yunwa da 'yan ƙasar ke fama da shi, wanda ya haifar da zanga-zanga a wasu sassan ƙasar. Biyo bayan wannan umarni a ranar 8 ga watan Fabrairu, ministan gona da samar da wadatar abinci na ƙasar Abubakar Kyari, yayin taron manema labarai a Abuja, ya ce za a hananta abincin ne ga hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasar NEMA, kuma a raba kyauta ga mabukata. Sai dai har yanzu babu wani yunkuri da aka gani na fara raba kayan abincin a faɗin ƙasar. Kazalika hukumar ta NEMA ta tabbatar da cewa babu wasu kayan abinci da ta karɓa daga gwamnati.
To har yanzu dai shirin na zagaye duniya na Najeriya, inda hukumomin ƙasar ke ci gaba da lalaban hanyoyin ceto darajar naira. Sai dai a gefe guda masana tattalin arziki caccakar yadda jami'an tsaro ke kama masu canjin kuɗaɗen ƙetare suke yi, saboda zargin da ake musu na hannu wajen haifar da matsalar. Yayin tsokaci kan lamarin, Farfesa Kailani Muhammad ya ce alhakin faduwar darajar kuɗin Najeriya fa na kan babban bankin ƙasar da kuma shugabannin bankunan kasuwanci.
Abu 10,000 da safe, da rana sai a ce maka 15,000. Kamin ƙarfe 4 za ka ji an ce 25,000. Kaga mu kanmu 'yan Najeriya ɗin muna da matsala. Ba mu son juna, mu kowa yana son ya zama multi-billionaire rana ɗaya. Ko maganan dola ɗin nan, dollarization ana nan, ko da yake jiya na ji an je Zone 4 na Abuja an kaka da wasu 'yan bureau de change. Gwamnati dole ne ya kamata ma daga CBN zuwa ƙasa kore su. Suna sane da abubuwan da ke faruwa. Wannan mejo da gwamnati ta tashi da ƙaramin lokaci ne. Domin akwai shugabanni da yawa yanzu kamar Ikpeazu ne, shi Abia State Governor na da, wanda zuzurutun kuɗi EFCC ta kwashe a gidan shekarun jiya, miliyan 600 na dollars. A nan garin su Abia, $800 million. To shi kaɗai kenan. Duk gwamnonin nan da ministoci da waɗanda dai suka yi gwamnatin da suna nan sun tara wayannan dololin a gidajensu. Yaya naira ba zai lalace ba? Da farko kenan. Na biyu, gwamnati ta zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe mu dawo a yi noma, a yi noma wanda zai ishe mu ci a Najeriya, ana fitar da shi irin lokacin Sardauna ana samun foreign exchange. Gwamnoni ya kamata su tashi tsaye. Yanzu ko shekaran jiya shugaban ƙasa ba su biliyan 30 30 su koma as palliatives. Muna fatan za su je su shuka alheri kuma su taimaki gwamnatin nan, kada a yi irin na lokacin Buhari. Talakawa suna cikin wani hali. Biliyan 30 ɗin nan su je su sayar abinci a raba ma mutane, kuma a tabbatar ya je hannun talakawa. Bayan haka, don a karya wayannan kayan abincin nan da ya tashi. Kuma ya kamata ne ta shigo da abinci, ma sayowa za ta yi wani waje, ta buɗe boda da na cikin gida a karya. Su shigo da shi, sun shigo misali 100,000 100, su tawo su zo su sayar 30,000 30,000. Wayanda suka ɓoye dole su fito da shi, zai karye.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda gwamnati ta kayyade farashin buhun shinkafa mai nauyin kilogram 25, sai dai bayanai sun ce farashin ya fi sauƙi a Yamai, babban birnin ƙasar, inda ya kama jaka 13.5 na sefa, kwatankwacin naira 37,800 na nairar Najeriya. Alhaji Dudu Rahama mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum a jamhuriyar ta Nijar.
Idan gwamnatin nan ta rage shinkafa, to waye ba zai yadda ba, ba zai ji daɗi ba, ba zai alfahari da rage shinkafar ba, kuɗin shinkafa ba? Wannan ai babu wani ma abubuwan da za mu ji irin jin daɗin da talaka zai ji a ganin irin wahalar da yake a yau, yana sayan shinkafa fiye da kuɗi jaka 15 ko 16 na kuɗin sefa ta ƙasar mu. Talaka zai ji daɗi, zai lumfasa, saboda ai ba ku san irin wahalar da ake cikin ƙasar nan ba game da irin harkokin ci abinci ɗin nan. Labarin wannan da muka ji, to muna so mu gan shi a ƙas, saboda ai ga gani Ramadan ne za mu fuskanta yanzu, kuma za mu ji daɗin cewa za mu shiga Ramadan da rahusar abinci, ganin ma yadda talauci ke addabar mu da kuma rishe ganin irin takunkumin da aka kagaba mana.
To a yayin da aka ƙayyade farashin buhun shinkafa a jamhuriyar Nijar, a kamar kuwa hauhawar farashin kuɗin mota aka samu sakamakon ƙarin kuɗin man fetur da gwamnati ta yi, a yayin da aka ƙara kashi 15% na kuɗin sufuri a ƙasar. Bayan wani zama da ministan masana'antu da ƙungiyar 'yan kasuwa da kuma na motocin haya suka yi. Ga tsokacin Mai Wada Musa, mai sharhi kan lamuran yau da kullum a ƙasar ta Kamaru.
Game da abin da muke ciki a wannan ƙasa na yin tsadar rayuwa, ba abin da ya kawo shi sai illa wannan ƙari da gwamnati ta yi wa kuɗin mai. Shine faskara ya sa mutane cikin ha'ula'i. Nan za ka yi tafiya, inda za ka biya jaka, yanzu ya biya za ka biya jaka 2. Dan masu kabu kabu a cikin gari ma abin yana nema ya faskara, saboda masannan kuma su 'yan kasuwa abincin da suke kawowa daidai wanda talaka zai samu ya ɗan saya sa bakin salati, dole sun ƙara kuɗi saboda sun ce an ƙara kuɗin sufuri, kuma dole su ƙara saboda mai ya ƙaru. Da aka tashi ƙara ko ba ƙara daidai ƙarfin talaka ba, za ka ƙara abin da zai fi ƙarfin talaka. Talaka na cikin matsala, su na sama ba su sani ba, amma ƙasa gaskiya saboda Allah talaka in kana yawo kasuwanni da wurare kana kallon abin da yake gudana ƙasa akwai damuwa. Inda da za a ce a kwashi dole ku lallaba dai saboda kada dai kawai a faɗi don yunwa.
Bayan shafe tsawon lokaci yana shan suka babu ƙaƙƙautawa a daga ciki da wajen ƙasar. Daga ƙarshe dai shugaba Macky Sall na Senegal ya ɓara, inda ya bayyana cewa wa'adin mulkinsa zai ƙare a ranar 2 ga watan Afrilu kamar yadda doka ta tanada. Shugaban ya ce ya bar ƙofa a buɗe game da tsayar da ranar gudanar da babban zaɓen ƙasar. Ga rahoton Azima Bashir Aminu.
Shugaba Macky Sall dai na ci gaba da fuskantar matsin lamba wajen ganin ya tsayar da ranar gudanar da babban zaɓen ƙasar bayan ɗagewa daga 25 ga watan nan kamar yadda aka tsara. Tun farko, Sall ya mayar da zaɓen zuwa watan Disamba gabanin kotun kundin tsarin mulki ta yi watsi da kudirin bayan fuskantar tarzoma da ta kai ga asarar rayuka baya ga kulle tarin magoya bayan ɓangaren adawa. A jawabin da ya gabatar daren jiya Alhamis, wanda aka tsammaci ya sanar da ranar gudanar da zaɓen na Senegal, Macky Sall ya ce ko shakka babu mulkinsa zai kawo ƙarshe a ranar 2 ga watan Afrilu, amma dai sai a nan gaba ne za a kammala tattaunawa kan takamaiman lokacin gudanar da zaɓen ƙasar. Kalaman da ke kawo ƙarshen jita-jitar cewa Sall na shirin ci gaba da zama a madafin iko. A Litinin mai zuwa ne ɓangarorin siyasar Senegal za su shiga tattaunawa da juna a wani yanayi da kuma zai bayar da damar jin ra'ayoyin al'ummar ƙasar dangane da zaɓen.
A yanzu kuma sai Sudan, inda ofishin kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce dukkanin ɓangarori biyu da ke rikici da juna a ƙasar sun riƙa kai hare-haren wuce gona da iri kan asibitoci da kasuwanni da kuma sansanonin 'yan gudun hijira, waɗanda dukkaninsu ka iya zama laifuffukan yaƙi, kamar yadda za a ji a cikin rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Ofishin ya bayyana haka ne a cikin wani rahoto da ya fitar a ranar Juma'ar nan. Ta cikin rahoton, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a tsawon lokacin da aka kwashe ana ba ta kashi tsakanin ɓangarorin biyu, dubun dubatar mutane ne suka kwanta dama yayin da sama da miliyan 6 suka rasa mahallansu. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, yanzu haka ƙasar Sudan ce ke da adadi mafi yawa a mutanen da suka rasa matsugunansu a sararin wannan duniya. Tuni dai Amurka ta ayyana ɓangarorin biyu a matsayin waɗanda suka aikata laifukan yaƙi, inda ta bayyana cewa dakarun RSF suna da hannu wajen rura wutar rikici a yammacin Darfur. Kazalika Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasar ta Amurka sun ce za su binciki rahotannin kashe-kashe da cin zarafin da aka yi domin hukunta duk mayaƙan da aka samu da hannu a ciki. Yunkurin kawo ƙarshen ƙazamin faɗan tsakanin dakarun sojojin gwamnatin ƙasar ta Sudan da kuma dakarun RSF da aka shafe sama da watanni 10 ana gwabzawa bai kai ga gaci ba.
To a yayin da al'ummar Sudan da maƙwabtansu ke ganin ta kansu, a wasu sassan nahiyar Afirka kuwa darawa ake yi, inda Rasha ta tabbatar da cewa